Masu kallo, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi da muke kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa akan al'amuran yau da kullum da suka shafi mata har ma da ƙananan yara. Inda kuma a wasu lokuta mukan tattauna abin da ya shafi al'umma baki ɗaya. Idan dai ba ku manta ba, a satin da ya gabata wato muna kan tattaunawa ne akan ƙalubale da mata ke fuskanta a gidan aure. Tare da ni Fatima Abubakar da na shirya kuma zan gabatar, da kuma Hajiya Madina Nadabo, haka zalika da kuma Hajiya Fati wato Amin. Muna muku barka da zuwa wannan zaure.
Barka da warhaka, Fatima.
To, a satin da ya gabata mun dai tattauna ƙalubale da dama da mata kan fuskanta a yayin da suke gidan aure, inda muka kawo muku wato al'amuran board of directors da ciyamominsu. Haka zalika mun tattauna akan ƙalubale da kuma mata ke fuskanta a wajen abin hannu. Wasu matan kafin su yi aure suna da manema da dama wanda kowa yana investing. To, bayan da aka yi aure dole ne mace ta ta'allaka akan namiji ɗaya. To a cikin wannan shiri dai da za mu gabatar a yau shine ƙalubale da mata ke fuskanta kashi na uku. To barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan zaure. Hajiya Fati.
Yau ke Fatima ba kya cewa komai, sai ki bar mu ta tura mu.
Barkanmu da saduwa a wannan zauren.
A'a, ai babu damuwa.
Yau muhawara ce za mu yi sosai.
Hadda ni kenan. To shi kenan, barka.
Eh, har da ke Ke yanzu muka ɗauki kamar yadda muka ɗauka a wancan shirin cewan budurwa ko bazawara tana gidansu amma tana da manema daban-daban.
Yawwa, eh.
Da mai kawo sardine, da mai kawo shawarma, da mai kawo biredi, da
Wane kawo gudunmawa, mai kawo
Da mai kawo Nutella.
kayan Da mai da mai kawo Yawwa, mai Yawwa, da sauransu, da mai kuma ba da canji.
Da Nutella, da mai kawo gasasshen kifi. Da kaza.
Ko waɗanda kisa akwai wasu maza masu ƙoƙari, duk sati za a tura miki pocket money.
Sosai. Akwai
Masu ba da wasu su ne meal ticket.
To kin ga To yanzu Fatima, ka saba karɓe pocket money duk sati. Idan ka auri namiji wanda bai iya bada pocket money ba duk sati, ya kike tunanin abin zai yi?
To ai dole wannan zai yana tattare da ƙalubale, saboda kuma yawanci kuma zaki ga kuskure da mu mata muke yi, ya kamata a ce aiki sani tunda mutum ɗaya zaki aura.
Ana magana.
To kina karɓa a hannun wannan, kina karɓa a hannun wannan, ba mai ɗorewa ba ne.
Ƙwarai da gaske.
To dole idan kika auri namiji guda ɗaya, to dole ne ki ta'allaka a wuyansa, amma kuma abin da ke kawo ƙalubalen shine ki fara duba shi, wato matsayin wanda kika aura, shin mai hannu da shuni ne? Ko da a ce da yake nema, kin ga shi ma yana cikin manema, yana son ya taka rawar gani.
Kuma yana ƙoƙarin
To zai dinga yawa hadda irin dan Hadda dan savings
Yana takara.
Yana takara.
ɗin shi zai dinga dan ƙarawa.
Yana ƙoƙarin jan hankalin ki ki zaɓe shi.
Kwarai da gaske. To idan aka zo kuma lokacin zaman aure, shi kuma wannan ya bambanta da wannan lokacin.
Ai, nan ne fa.
To ƙwarai da
Wani gwagwarmaya Wala ƙalubale ne babba.
Nan ne gizo ke saƙa. Babba.
To wanda kuma kin ga wannan ƙalubale ya kamata a ce tun daga gida iyaye ya kamata su fara yi ma 'ya'yansu nasiha akan irin wannan, saboda tuntun ma uwa, saboda ai idan duk wanda ke zuwa gurin 'ya'yanki, in mahaifi bai sani wani lokaci zaki ga ai uwa tana sani.
Fara ja miki kunne ko? Tana sani.
Yawa, kuma ta san wane ne, yawa.
Ko Ko uwa ko mariƙiya.
Kuma za ta fi sanin wane ne 'yan nan ta fi so. Don haka kuma ya kamata ta ja kunnenta ta daina karɓan kuɗin kowa da kowa, saboda ai dama za ki ga mai kai ki, mai biya miki kuɗin salon daban, mai sai miki mai da, amma ba asalin wanda kike so ki auren ma baya ma cikin shi ma daban ne. To to me zai hana kin zo kin aure shi kuma ba za ki iya haƙuri da daidai abin da zai iya baki ba?
Baya kawo wannan abubuwan.
Mai kawo Nutella daban.
Gaskiya.
Ai akwai matsala a nan. Gaskiya fi sabilillahi, mu a namu zamanin, in kana da manemi ya zo kuka yi hira, ya kawo ɗan kwabon shi ya baka, ba sawa kake a jihunka ka je ka cinye ba, baka isa ba.
Baka isa ba haka.
Sai ka tafi wajen uwa ka je ka ce mata, yau fa wane ya zo mun yi hira. Ai ko dama in ya zo din zai sallama gida, za a san waye ya zo kafin ka ma fita zaure ka je hiran nan. An san waye ya zo. To sai ya baka ɗan wani hasafi in zai tafi. Dole ne ki kai wajen uwa ki ce ga abin da wani ya bani. Iyaye masu sanin ya kamata, ai kowa ma rubutawa yake gaskiya. Saboda kada a zo a yi kuskure. Kin san wani in yana bada wannan kyautan baya bayarwa tsakani da Allah na cewa ya bayar kenan. Shi gani yake fa kamar yana adashi ne.
Zai kwasa.
Eh mana. Lokaci zai zo da in aka wayi gari kika ƙi shi, Kika auri wani daban, sai ya dawo kofan gidanku ya sallama ya ce to shi fa duk abin da ya bayar a mayar mishi da abinsa.
Haka ne.
Wasu ana mayar musu in an sani, wato idan iyaye sun aje cewa wane ya taɓa zuwa, ehe, wane ya taɓa zuwa ya bada kaza, wane ya taɓa zuwa ya bada kaza, wane ya taɓa zuwa ya bada kaza.
In an san ba za a baka ba, sai a kira ka a baka kayanka.
Kuma sai ku gaya ma 'yan matan ku ba barkatai za su riƙa karɓa a hannun samari ɗin nan ba.
kowa da kowa ba.
Domin yana iya zama wani abu a baya in aka kammala. Yarinya kuma ta sani duk abin da ta karɓa abu ne da zai zama in ma ba a ajiye shi ba, mahaifinta fa sai ya mayar in an zo nema. Saboda haka kada a koya mata ta karɓa ɗin ta almubazarantar da wannan abin da ta karɓa. So tarin yawa mu lokacin da muke 'yan matancin mu, idan aka zo aka yi mana gaisuwa, aka ba mu ɗan kwalban turare ko ɗan turmin atamfa da ɗan kuɗin ɗinki, zamanin nan in aka baki 500 babban kuɗi. To ɗan 500 ke kin ga kuɗi, wai 500, ƙila ɗari ɗari ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ki gan shi cus.
Har guda biyar.
Kuɗi mai yawa sai a kai ma uwa. Ga nan an bani atamfa yau, a'a turare aka bani yau, ga kuɗin ɗinki da aka bani. To a je shi ya baki wannan kuɗin ɗinki, ai ya san atamfar da ya baki ba ajiyewa zaki ba. Dole ki ɗinka.
Ɗinka ta zaki.
Saboda haka in yana cikin masu zuwa neman abin da ya bayar, na tabbata ba zai nemi wannan 500 ɗin ba, don ko aikin ɗinka atamfa kin sa kuma kin sa ya ga kwalliya na jan hankali.
Ya ga kwalliya ƙila.
To iyaye su koya ma 'ya'yansu mata irin waɗannan kuɗaɗen, su tanaji kuɗaɗen nan.
Su dinga sanarwa.
Yawwa, su sanar sannan su tanada. In ma hakin bar ma 'yarki, to ta tanadar, ko kuma ke uwa kin karɓa. To ba kashewa zaki ba a matsayinki na uwa. Sai ki sai wani abu muhimmi mai kyau ki aje ma 'yarki. A zamaninmu kin ga an yi irin su samirun nan masu hannun kwano, an yi masu hannun katako, an yi masu menene. To kila 200 ma zai sai miki mai set mai guda huɗu. Kin san hawa hawa ne, akwai mai hawa uku, akwai mai huɗu, akwai mai biyar, akwai har mai shida ma. To kila cikin 500 ɗin nan, ɗinkin da yarinyar nan za ta yi ba zai wuce ₦50 a lokacin ba. To saura 450 ɗin me za a yi da su? Ke uwa kar ki cinye saboda 'ya ta kawo. Sai ki je ki tanadi wani abu mai kyau ki ajiye, saboda in auren nan ya tashi ma fa dole ki nema. Sai ki tanada ki ajiye. An gaya, an kuma rubuta, an zana. Ya ba da atamfa, ya ba da ɗan 500 ɗinsa, to kuma ya san dole ta ɗinka, kada ya zama shi ma cikin waɗanda ba su da godiya. Wata rana kawai ya ji labarin ai wani ya doke shi za a aure ta, ya zo ya ce to shi fa atamfar nan da ya bayar da 500 ɗinsa a maida masa.
Ya kasa gane cewa ƙilan ƙaddararsa ce haka.
Ya zama ƙanƙanin mutum. Yawwa, kin gani? To da yawa za su zo, wasu za su ba da wannan kuɗin, wasu za su ba da masu yawa. Kin gane? To in aka bakin, ke ba ke kika nema ba aka baki. To dole ne iyaye su san kin karɓi wannan kuɗi. Eh, dan ko in har aka cinye shi, mahaifi ya sani, mahaifiya ta sani. Saboda ran da ya bijire za ki auri wani ya ji haushi, ya ce ya kashe kuɗi kaza, shi ma ƙilan kin bibbiya rubuta yake ba.
Ƙwarai.
Ya zo zance da ke yau ya ba da 5,000. A'a, bayan sati ko tafiya ce ta kama shi, ya yi tafiya, ya dawo ya kawo miki tsaraba, ya ƙara daga 5,000 ta zama 10,000. To duk waɗannan ɗin dole a gaya ma iyaye, a sanar da su, a riƙa ajiye su. Wannan zamani na yanzu ya lalace, Fatima.
Ai Hajiya Madina, yaran yanzu akwai waya a hannunsu.
A'a, to ai kin ga abin da ke ƙara tsorata mu.
Akwai suna da account. Suna da mobile account Nasu na kansu, wanda iyaye ma ba su sani ba.
Nasu da kansu.
Ba su ma san sanda yar ta tafi ta je ta buɗe mobile account ba, tana da account.
Tunda yanzu ya ma fi yawa.
Yawa. Sannan kuma yawanci aikin ga suna zuwa makaranta, ko 'yan university ne ko 'yan haya So akwai ai ba a ma ba da wani dunkulallen kuɗi, transfer ne.
In aka ba da wannan dunkulallen kuɗin, ta gwammace ta yi amfani. To,
Transfer ne.
Zamani na dandalin sada zumunta.
Transfer ne. Ta kira wannan, ta kira wannan, ta makala murya, ta ce kaza da kaza da kaza. Ƙarya banza ma da na wofi. A ga mu nan mun zo za mu tafi ina da ƙawayen mu, mai ya ƙare da Allah wa san su yanzu inda mai nan ya tsada. Sai
Ita 1,200, 300, 400 wasu wurare.
ya duba 20 ɗin shi, ya duba wancan sa 10 shi ya ce to a haka fa idan za a yi bikin ƙawa za a iya karɓan kuɗin mutum huɗu, kuɗin anko, a anko da kuɗin zuwa da kuɗin make up da kuɗin menene, duka waɗannan abubuwa. Ni abin da nake son janyo hankali shine magana ta Allah da Annabi.
Babu yanda za a yi kina chairman a kamfani, ana biyan ki, ba can kamfani ba, director a kamfani, ana biyan ki 200,000 a wata, kina samun 200,000 da wata, ki dawo kina karɓan 17,000 na masinja. Kuma abin da yake faruwa kenan, shine yasa akwai wannan babban kalubalen. Idan kika haɗa income ɗinki a wata, misali ta gaje ta gaje tsakanin saurayi wancan da wancan da wannan, a lalace kina haɗa 100,000. Ki karanta min wani miji ne yanzu zaka aure shi ne ba hanshakin mai kuɗi ba da duk wata zai dunkulo 100 ya baka?
To a'a, a duba a gani.
Shi ma ba tabbas ko da Shamshakin.
A duba a gani, hajiya ta.
Kin gane?
Dubu ɗarin nan da zai baki a watan, ya baki ne saboda gudanar da gida ne, ko ya baki ne a'a na ke ke amfani da shi na kyautata ma kanki saboda ki ƙara kyau?
Yawwa, kin ga?
Ai ana maganar ƙyalƙyali ne.
Ai kin san wancan 100,000 da suke, 200 ɗarin da suke haɗawa, ai babu ci babu sha a gidan yayan suke, ana ci da su, ana sha da su, ana wayar da su. Wannan kuɗi ne na kashewa.
Na canja waya.
Ba na canja waya ba, ba canja waya ba, na mu'amala.
A canza waya wata waya.
Kin gane, zaki ga akwai 'ya'ya, maybe Fatima kin gani a gidansu in an yi tuwo miyan kuka za su ce ba za su ci ba.
Wala fita za su yi zai.
Ba sa fita ma, waya za su yi oda.
A yi musu oda.
Oda suke yi a waya.
To amma kuma wannan ai akwai laifin iyaye.
Na je Ai shi nake karanta miki. Za ki ta yi oda, in an dafa wake da shinkafa a gidansu, za ta yi odan Yawa, ko kuma ta sa saurayi ya mata oda.
Shawarma.
Akwai 'yan matan da samari suke musu oda, suke delivering a ƙofar gidansu, a buɗe ƙofa a karɓo a shigo da shi. Saurayi ya mata odan shinkafa da kaza da wani menene brown rice, wani tandoori rice ne, kowane waye sauransu, an kawo, kuma wai har ta ci a gidan nan baki cinye mata mutunci kin fatattaki wannan abincin ba. Kin gane? To magana ta Allah da Annabi, waɗannan abubuwan
Duk abin da Allah ya hore a gidanku.
Shine.
Yanzu wannan charity begins at home.
Ƙwarai.
Idan yarinya ta ɗauki wannan ɗabi'ar, Kin gane? Sannan ta da abin banda abinci, abin sha, abin makulashe, duk abubuwan a aikin banza dama yake karewa, amma ya riga ya zama mata jiki.
Kuma ta tafi da shi gidan aure.
Kin gane? Ya riga ya zama mata jiki. Kila shi wanda ya aure ta ma yana participate, amma taɓa gaya masa cewa akwai Ali, akwai Musa, akwai Nasiru, akwai wani suna kawowa ba.
Akwai Muhammad, akwai Kabiru suna kawowa.
Shi duk ƙoƙarin da yake yi yana gani ta ƙoƙari, ashe bai san Eh, akwai masu taimakawa ba.
Ya ja hankali.
So ba da aka zo gida aure, abu na farko da za a yi la'akari da shi shine yanzu in Muhammadu kika aura fa, Muhammadu ne kadai shine zai baki ce, baki sha, baki waye, ya dan baki pocket money. Probably da a lokacin da Muhammadu yake a waje yana ƙoƙarin ya tura 20,000 a wata da yana baki 20,000. Ke kuma kina hada 180 ga 20, 200. To yanzu kika dawo fa da 20,000 zaki rayu.
Ƙwarai da gaske.
Yawa, shi ma 20,000 ɗin da ƙyar. Saboda me? Saboda da kina gidanku baya ci da ke, baya sha da ke, baya sai miki ruwa, baya sai miki wani Wani ɗan 20 ɗin yayi.
Wannan ɗan dubu ashirin yake kai.
To amma yanzu by the time zai sai yan shinkafar shi kwano mudu ɗaya wanda zaki ci na wata ɗaya ko na sati 2, da ɗan spaghetti shi da ɗan man gyaɗan shi da naman sa da wani By the time ya je yayi lissafi sai ya ga a iya abin da zaki ci a wata ya kashe miki 60,000 zuwa 70,000.
Wanka, wanki.
Ke kaɗai.
Ke kaɗai. Kin ga 20 ɗin ba ta samu ba.
Ba su samu.
Da wahala.
20 ɗin nan ba za ta samu ba.
Ƙwarai da gaske. Ba yadda za a yi ta
A zai a da wahala gaskiya.
Daga wannan lokacin a lot of mata na gani a wannan point ɗin ne aure yake shiga hatsari.
Ƙwarai da gaske. Don wasu ma za ki ga za su iya koma suna waya da waɗanda suka baro.
To ai shine mummunan abin.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya bai yi ba.
To kin ga akwai kalubalen da ya wuce wannan?
Babu.
Already na farko dai ke kika ɗauko kanki wannan tarbiyyar. Yan mata, in kuna son ku yi aure, to ku dinga sanin iya wadatar zucinku da ya kamata ku dinga sawa kanku. Ku dinga daurewa kuna samun wadatar zuci.
Su yi ma kansu horo dai.
Yauwa.
Su yi ma kansu horo.
Ku horar da su da wadatar zuci.
A kiyaye yawan burace-burace, kana burin kaza za ka samu.
Yauwa. You understand? In ba haka ba, to abin da zai faru shine zaman aure yana shiga matsala. Idan kika ebo ɗabi'ar maza suna kashe miki bukatunki, kika zo gidan miji waɗannan mazan babu su. To shine yadda kika faɗa, idan ba ta da tsoron Allah,
Ba tawakkali, ba tsoron
babu tawakkali, babu wadatar zuci, sai ta ga yau ta wayi gari Tana son ta ci shawarma, tana son ta ga tallan wani mai a Instagram, ko ta ga tallan wani mayafi a Instagram, ko ta ga tallan wani takalmi a Instagram, an ce 20,000, sai ta zo ta same shi. In yayana take kiran shi, in darling take kiran shi, in baby take kiran shi, "Baby, don Allah ina da wannan, ina da magana." "Me ya faru?" "Dan Allah dan Annabi, wannan takalmin ne na gani a Instagram, ina so."
Ga baby kuma ba kuɗi.
Eh, a ko da kuɗin ai akwai abubuwan da za a yi da su.
Eh, sosai.
Sai kuma sai ya zo na a hankali sai ga wannan takalmi fa is not necessary.
Akwai abin da ake buƙata wanda ya mahimmanci.
Saboda Allah. Eh, wanda ya faka.
Sai ga is not necessary. Sannan kuma kila man gyaɗa ya ɗan ƙare, zai ƙare, nama zai ƙare, wasu yana ganin wannan 20,000 ɗin da zai baki da ɗaya na sayan takalmi, ai zai iya siya miki kilo 1 na nama, zai iya siyan man gyaɗan shi.
Manja.
da ɗan magi sosai.
A zai wuce kilo 1.
Balle a
Kilo ɗaya.
A da kilo 1 na nama da man gyaɗa da albasa da dankali ya ƙare da mai.
Duka.
Kin gane? Sai ga wannan kuma kin ce za ki shiga haƙƙi na, haba ke ko wance, ya za a ki ce a sai miki wani takalmi 20,000? Yaushe kika fito? Yaushe na gama yin lefe? Takalmi ne baki da shi ko waye sauransu. Ke kuma kila wata Jamila ce ta siyi takalmin, ta ce kira ki, ta ce, "Kai Fati, kin ga takalmin waye sauransu."
Su ma wata har yanzu kamar board suna da hannu, su ma suna ƙara kawo.
Wala kin ga wance, ai wance ta kawo takalma, ta tafi Dubai ta wasu ke kuma dole sai kin yi belonging, kina son takalmi.
Eh, ke na zamani.
Yau
Ce ni ma na zaɓi kala.
Yawwa.
Na zaɓi blue, ke na san ina da, ko kuma wata 'yar iskar ma in gaya miki har na yi zagi, ce miki za ta yi, na siyo miki, na karɓo miki. Kin san akwai yan
Yawwa, yawwa,
Na ga zai miki kyau, na ɗauka
'Yan gani na iya.
Na san kalan ki.
'Yan gani na iya.
Na san kina son pink. Madina.
Yawwa.
Ta kawo Ta kawo brown da pink, na ɗauko miki pink.
Na ɗauko miki. To match. Eh. Na ɗauko miki pink.
Ki nuna mishi kawai ki karɓi kuɗi.
To you see, this is the problem. So idan kuma aka riga aka karɓo miki, kin ga ba za ki iya da kunya a ce kuma yanzu eh, ba za ki iya bai da kuɗin ba.
Ajinki ya fara raguwa da sauran.
To don haka duk inda kuɗi yake zai fito.
Eh, amma ba ka ganin
Za ki ji, idan mijin ba mai baki kuɗin cefane ba ne, siyowa yake yi ya kawo, kin ga baki da solution, baki da
Da wani access.
To Fatima.
baki da solution, baki da solution.
In ma mai bada cefane ne fa ba a yarda ki kashe ba.
So kin ga baki hankali In baki hankali ba, sai kin kira wani Ilusa ko wani Iliyasu. Za ki buga mishi waya, wace ce, a ya kike, waye sauransu, a kai kwana biyu, waye amma su ta ango, wane ne, menene, wane ne, wane ne. To daga nan za ki ɗauki time, ki dan mishi magana yau, ki dan mishi magana gobe, ki dan mishi magana jibi. Daga nan sai ki tura request ko ki kirkiro na ƙarya.
In ma mai bada cefane ne, bai kamata a kashe masa kuɗi ba in ba a gidansa ba.
Yawwa. Ki gane? So haka ne. Amma magana ta gaskiya shine, yaya za mu yi da irin wannan situation din? Me ya kamata 'yan matan nan su gane, Su gane.
Ba na son a ɗora wa 'yan matan laifi su kaɗai. Yanzu a'a, magana ta gaskiya. Yanzu kai da ka yi auren nan, ɗazu kike cewa a bai daɗe ba da yin kayan lefe aka yi aure. To ita wannan amarya ya kamata ta ja mu ƙawayenta kunne. Na farko kenan. Yanzu da ta yi auren nan, ba lalle ba ne duk abin da su suka gani yake ƙyalƙyali a waje.
In tana da hankali kenan, kina magana ya
A'a, ai ni abin da nake so kenan, ta yi hankalin.
To in ban da ƙawaye, kin san me?
Ta yi hankali.
Za ka karanta miki wani abu.
Shi ma a'a, tsaya in gyara ma mijin shi ma.
An karanta miki wani abu da ai baki nake so ki ƙara a kai.
Shi da ya auren.
Eh, a nake so ki ƙara a kai bayan jan kunne. Ai akwai duk waɗannan abubuwan, ai a social media ake ganin su.
Ok, so amarya ita kanta za ta iya gani. Kenan kike nufi?
Yau, shi sa wasu maza suke rigima da su zai su ƙwace miki waya, sai su baki
To, in ko ta gani. Ɗan ƙarami wanda ba za ki iya Instagram ba, ba za ki iya TikTok ba, ba za ki iya.
Saboda in kika je kika ga waɗannan abubuwan rigima
Za ki tayar mishi da hankali.
To magana ta gaskiya. Na ji ɗin in ja kunne. Ke amaryan nan, duk abin da ke faruwa a wajen nan da muka lissafa a shirin farko da na biyu da wane ne, ai ya kamata ki sani yau fa kika shiga auren nan duk kin watsar da su.
Eh, ta ma watsar da nasihan nan da aka kai ta gurin dattijai suka yi kafin ta shiga.
Suka mata To ta watsar da wa'annan kwaɗayin da wannan samun da take yi da wannan biɗa kullum, a wani ina son baby kika ce ma ko me sunan da
Ko karas.
Yawa, kin gane? Hello baby, ina buƙatar kaza.
Dan kin san me yi ne. To da zaran kin yi aure, watsar da su gaba ɗaya zaki.
Ki goge su, ki goge su.
Ke uwa, Ke uwa, duk wata lamba da ke cikin wayar zaki goge shi.
Wato
Sannan ma ya zama dole ki mayar mata da wannan babbar wayar da ake ganin Instagram da TikTok da WhatsApp da wace menene menene duk da su Facebook, eh.
Mijinta ya bata.
Ya bata wayar da ya bata wayar da yake son ta yi amfani.
Mijinta ya bata, ɗauka.
Albishirinki.
Goro.
Ni akwai wacce da na taɓa gani haka, amarya ce, ba a ma zaci ma tana da mara kayan kashin ba, amma in kika ga zungureriyan waya a ƙarƙashin akwatinta wanda tana communicating da wani daban, abin zai baki
To ai abin da muke gudun kenan. Wannan zamani da ya zo wallahi yana sauya abubuwa da yawa.
Wallahi.
In zan kai ma yarinya na akwati,
Kuma ita ta ce tana son wannan ɗin ta aure shi.
Idan zan kai ma yarinya na kayan aurenta gidan miji, sai na bincika komai, na san menene ke ciki. Ban yadda ba na kai ta gidan miji yau wata ta shigo da wata jaka a ɓoye ko a jeho shi ta katanga. A tura yaro mara wayo a ce akwai jaka an turo shi ta katanga.
Kuma fa wannan nasiha yanzu ya kamata a fara shi, ba fa sai an kai ta gidan auren ba.
Abin da nake cewa yanzu sai a nemo yaro ɗan ƙarami wanda bai da wayo, saboda an san in babba ne ya shigo cikin gida zai faɗa ga wata jaka na gani an jeho a jikin katanga na ɗauko. Sai a nemo ɗan ƙaramin yaro sai a ce "Kai, zo ka tafi yanzu a katanga za ka ga wata jaka, in ka ɗauko shi kaka kawo ɗakin nan, ka tafi sito ka ajiye."
Wanda zai ɓaram-ɓarama
An jima.
Wai saboda me?
Saboda kada a gani, a san cewa an jeho wani abu, an kawo jaka an jeho da ƙatar waya a ciki, ba cikin kayan da muka kai amarya da su ba.
Kan Allah.
Kawai saboda a samu dai wannan sadarwar da ake yi na banza na wofin nan, wata Instagram, wata Facebook da wane ne, a ci gaba da yi.
Da wani group group.
Da wani group ɗin daban.
WhatsApp.
To miji zai tsaya da ƙafafunsa. Iyaye ma ku tsaya da ƙafafunku, ku tabbatar kun gaya ma 'ya'yanku wannan zamani akwai wahala. Kuma wallahi yara, kamar yadda kika faɗa ne da farko, 'yan matan zamanin nan yanzu su fa komai kawai a tunkuɗe ne. Su ba su san, ba sa ji, su ba su san menene abin da ya kamace su ba.
Wallahi ba sa
Gidan da ka fito ma ka duba ka ga wacce irin gida ce, wace irin kima ake ba mai wannan gidan, wace irin tarbiyya a gidanku ka fito da shi. Saboda duk abin da kika je gidan miji kika yi zai koma sunan gidanku ne. Dan za a ce a gidan wane ɗin nan ai shi gaskiya gidansa ba ɗa'a.
Ba kamun kai.
Ba za mu je ba, ba kamun kai, wurin ɗinki ma ka gansu wani kaza, wani mene, wani mene. Ka ja ma iyayenka mugun alkaba'i daga bakin duniya. To kuma kin zo yau kin yi aure, kin san fa ke ma kin fara gina iyali, kuma kina neman irin wannan suna mai kyau ya bi ki. Auren nan da kika yi, rayuwarsa da kyansa da menene ya rataya a wuyanki. Ke ce macen. Mun ba da irin wannan misalin, ya shigo gida da fishi da mene, ya bata miki kaza. Hanyar ma da zaki yi ki magana ki gaya mai kayi wani abu da ba daidai ba, ba katsalandan kawai zaki masa ya shigo gida da fishi ki zazzare mai ido don ke ce mata a gida ba. Akwai hanyoyin da zaki bi ki wa mijinki magana. Kina yi komai da tunani a kwakwalwarki cewa a'a, ba zan bata ma uwata suna ba, ba zan bata wa ubana suna ba. Sun min tarbiyya, gara dai in bi shi yadda ya kamata. Wannan zamani gaba ɗaya yau in aka ce dai an yi auren nan, to iyaye su yi taka tsantsan wallahi.
Ni
Su dubi abin da 'ya'yansu.
There's something da nake ta tunani kan bi ka zai iya taimakawa.
Yawwa, to gara dai.
Kin gane? Saboda wannan magana, wannan kalubalen yana yi.
Babba ne fa.
Ya zama
Na I've seen it in a lot of counseling da na yi da sauransu. Wannan magana na ba na iya biya min buƙata, bai iya siya min mai, bai iya wane ne.
To, ki ji.
Akwai wacce ta ce ni manta ta take shafawa ma
Eh, to, sai an yi oda.
65,000 take siyan shi da sauransu. Ita yanzu manta ya kare, ita yanzu wane ne wane ne da sauransu. Magana ta gaskiya. Ko iyaye sun taka wa irin wannan yaran in dai ba sun tarbiyyantar da su a haka zai samu matsala.
Birki. A haka ba.
Kuma yawanci abin da muke yi mu muna barin 'ya'yanmu da ƙawaye barkatai.
Muna barin 'ya'yanmu da su koya musu ɗabi'u barkatai, you understand?
Gaskiya bai kamata ba. Gara mu zaɓa.
Sannan sai sun yi riƙa, sannan sai mu dawo mu ce za mu gyara, ba zai yiwu ba. Yauwa. Amma muna akwai wani gyara da zai iya yi.
Tun farko.
You see, kullum maimakon mu dinga avoiding problem, ga problem ne mu dinga kaucewa muna nuna mu ba problem ba ne, gara mu dinga tunkararsa.
Haba.
Kin san tunkarar matsalar nan da nake tunani, Madina? Ina ganin kaman ya kamata iyaye su san da wannan matsalar na idan 'yarku tana da samari da yawa ko tana da zawarawa da yawa, za ta koma karɓan kuɗin mutum ɗaya, to tun asali a yi asusu.
Matsala ce.
Ya kamata akwai wannan asusun riƙe aure. Kin gane?
Da gaske.
Ya. Na taɓa ba da shawara cewan idan kin san za ki tsallako zawarci, to ki tanadi kuɗin zawarcinki. Ki ajiye.
Ta yaya za ta yi ta sani?
Eh?
Tun kina can.
Ta yaya za ta yi ta sani?
Akwai matan da sun sani wallahi. Yanzu misali, bari in tambayi, wala akwai.
Cewa in za su shiga gidan miji su fito.
Akwai wacce in tana zuwa za ta gane ba irin nan gidan nake so ba. Wannan mijin irin yanayin nan bai mun ba. Ba na son irin wannan.
Saboda haka in na yi zaman shekara ɗaya zan fita.
Na yi anticipating zan ga kaza, zan ga kaza, ni kaza bai mun ba. Kin gane? To zan daure in haifi ɗa ɗaya. Akwai su sosai. In ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai.
In ba ta yi ba masai.
Ba masai.
Kin gane? Na ni abin da nake magana, ya kamata iyaye idan za ku aurar da 'ya'yanku, maimakon ku tattara kuɗi karo kas gaba ɗaya ku kashe a kayan ɗaki da waye sauransu, to ku san fa ku tanadi kuɗin riƙe auren nan.
To a musu tanadi.
Na'am.
Kin gane me nake nufi? Kuɗin riƙe auren nan there has to be.
Ko ku ba ta jali kike nufi ko wani abu na riƙe.
A'a, in ma ai kin san akwai wasu iyayen ma da ba su damu ba ma wai iyayen 'ya'yansu sai sun yi aiki ko sai an ba su jari. Ai akwai wasu har yanzu suna cikin duhun kai, sun ɗauka idan 'yarsu ta yi aure komai da komai mijinsu zai iya musu, nauyi ya fita a kansu, wanda ba haka ba ne.
Shikenan sun bar nauyi.
Idan ma kun sauke nauyi, to nauyin nan za ta ɗauka ta ba wasu 'yan iska a waje wanda za su dinga sauke nauyin nan. So to save situation ɗin, kin gane Fati? Idan yanzu misali zan aure da 'yata, budget ɗin aure na na gama yi, na yi komai da sauransu, zan kashe miliyan 5 misali ko miliyan 2. To tabbas zan rarrage,
Gaskiya yanzu kan sai miliyoyi.
Za a yi slashing.
zan rage abubuwa. Aƙalla zan ba sa mata kuɗi a account ɗinta with a warning, sannan in bar alert ɗin ya shigo min a waya.
In an taɓa.
Duk sanda kike da buƙata, kike da problem, eh, ki gaya min, sai in ce ki cire a account, yawwa.
Yawwa, ki gaya min mama na ina uwarki, mama zan ɗauki kaza. Yawwa.
Ki cire kaza. You understand? Kuma kin ga a wannan kin taimake ta, kuma za ta zama realistic. Ita ma ta dinga jin kunyan ta zo tana kawo miki request ɗin banza wanda ba daidai ba ne. Kuɗinki ne amma ga shi nan. Amma duk sanda za ki cire ki tambaye ni. Sai ki mata faɗa, ki gaya mata, kin ga Fati, a fito ƙiri-ƙiri. Kullum ina faɗa cewa ba ma fitowa ne mu gaya wa 'ya'yanmu musu nasiha na gaske. Mai nasiha shine kin ga wance?
Eh, ana ta ɓoye-ɓoye.
Kin ga da kina da saurayi kaza, kina da su, ba san me kuke yi ba, amma na sai na tura miki kuɗi, ki ce wane ya tura miki kuɗi, yanzu miji ɗaya ne. Miji ɗayan nan kuma akwai abincinki, akwai menene ɗinki, ga
A'a. Yawwa,
Komi ya ta'allaka bisa
biyan
ba lalle ba
auren.
kuɗin wuta, ga siyan gas na girki, ko ba haka ba, ga siyan man mota.
ne.
Wani ma rabon nan kusa da kina shiga za a samu.
Dan yau don haka wannan kuɗin ba zancen in kai wa ba wa DJ liƙi ba ne ko in yi wani waye sauransu.
Yawwa to. Sai an yi tanadi.
Inda za ki gane mu almubazzaranci ma har da rashin hankali. Yanzu idan kika je biki sai ki ga wai ni lokacin da aka yi mana aure, lokacin da abin ɗinmu, duk liƙin mu mu muka kwashe.
Allah kuwa. Abinmu.
Kin gane? Duk bikin ƙawaye na da sauransu.
Sosai. Haka ne?
Akwai wani biki da na je ɗan lema, na tuna ba zan taɓa manta ba, da lokacin muna university, muna university, baban yarinyar ya ce a mu fito, aka ba wata kuɗi, haka ta dinga zuba mana kuɗi, kuma kowane ko nawa aka zuba miki irin 'yan
Za a ce wannan na amarya ce, wannan na.
Naki ne, na amare ne.
canjin nan naki ne. Aka canja mana kuma dala aka sa mana.
Eh, a lokacin.
Yanzu eh, a lokacin abin da nake nufi shine kullum yana min ciwo in ga wai DJ yana ana waƙa, DJ yana kwasa kuɗi. Sai kiga an fito da uwar gida da
Da
Dangin ango da na amarya
sai kiga
amarya.
ko iyaye.
an turo da ango da amarya. Ki gane? Za ki ga uwar ango ta fito, uwar amarya ta fito da dangi sun yi liƙi gaba ɗaya, DJ ya kwashe. Wannan kuɗin fa ba na DJ ba ne. Amma za ki ga su kuma 'yan uwanmu na ɗaya gefen ba haka ake yi ba.
Kuma su in nasu ya zo.
Kin gane? Mu lokacin
In an biya ku ko an sallame ku, ba ku da hurumin wannan.
Ai babu ma, kin gane? Kamata yi wannan liƙin da za a yi miki, da za a yi muku, kuɗi ne wanda za ki tattara. Ni duk wacce ta yi biki a wurina, kuɗin liƙinta kuɗinta ne. Kin gane? So sai ya zama kuɗin liƙinki an tattara su, an ƙirga su, an saka miki su a account. In ma ba a samu komai ba a cikin abin da ya rage a cikin kuɗin auren da ke, wannan zai zama, wannan ya kamata a dinga samun kuɗin riƙe aure. Idan bazawara ce ke, misali, inda iyayenki ba za su zo su baki irin wannan kuɗin riƙe auren ba, to ki tanade su. Ki tanadi kuɗin rainy days, ranar ɓaci.
Yawwa.
Ranar da rana ta ɓaci. Kin gane?
Ɓacin rana.
Ranar da miji bai da shi, ko kuma kina da buƙata, kina da buƙata kuma tana da muhimmanci, amma ke a wurinki ne take da muhimmanci, a wurinsu ba bai zama tana da muhimmanci.
Eh, ba ruwan shi ma.
Kin gane? Ba ruwan shi.
Don dai a nemi zaman lafiya.
Lafiya.
Saboda bai zama dole ba, akwai abubuwan da dole ne a miki aure, akwai abubuwan da sai Sannan kuma ba dole ba ne.
Ba dole ba ne.
Sannan kyautatawa ne wanda in ba a yi ba ma bai kamata ya ɓata aure ba. Akwai wani abun da kuma aka yi ba a yi miki ba. Ke kuma gashi dai kyautatawan ne, ke kuma kin ɗauki duniya kin ɗora saboda kin saka ranki akan wannan abu. To irin wannan sai ki tanadi ɗan saving ɗinki, saving ɗinki.
Ɗan asusunki.
Kuma wallahi mata da 'yan matan da zaurawan, ku dinga saving. In dai kuna son ku yi zaman aure.
Wallahi.
Ni ina gaya muku from experience.
Na rufin asiri.
Ku saving na rufin asiri. So that shaiɗan ba zai ci galaba a kanku ya sa ku ku je kuna ku faɗa inda ba za ku faɗa ba. 'Yan iskan maza suna nan jira suke ki auren. Akwai wanda ma baya neman mace sai ta yi aure. Akwai su waɗanda su sun fi son wai mace mai aure saboda asiri zai rufu. Ba za ki zo ki ce kin yi ciki ba.
Kawai a zo a ɓata duniya.
Ba za ki zo ki wasan su ba. So akwai waɗannan. So magana ta Allah da Annabi, duk wani gida, duk wata uwa da take son yarta ta yi living a cikin aure decent, to ta daure ta ware kuɗin saving ɗin auren nan. Aƙalla in ta saba shekara 1, shekara 2, aure ya zauna daidai, sannan sai ki koya mata saving. Sai ki koya mata saving. Akwai auren da saving ne ni na rasa yadda zan yi da shi. Kin gane? Na rasa yadda zan yi aure, auren nan sai ya mutu, an yi waye sauransu. Amma kin san me saving auren? Wallahi saving. Abin da na yi shine sai na tura mata kuɗi a cikin account, na ce wannan ya zama kuɗin saving ɗinki, kuma duk kuɗin da kika ya zo kika samu, ki dinga saving. Be saving, ki dinga saving, ki dinga saving, ki dinga saving. To wallahi duka intricacies ɗin auren nan da bala'in auren nan da tashin hankalin auren nan.
Savings ɗin ya cece.
Tana zaune, she's okay. Idan ta nemi abu aka hana ta, tana da yadda za ta yi. Ya hana ta graduate ce, ya hana ta aiki, ya hana ta business, ya hana ta komai. Kin gane? Sannan kuma ga bukatun rayuwa. Ga 'ya'ya sun fara zuwa, hatta na 'ya'yan ba zai iya yi ba. Amma wannan saving ɗin yana taimakawa. Duk wani useless abu na ce kawai ki sai da shi ki saving.
To amma shi mijin ma,
Za mu dawo ga irin wa'annan
wa'annan gaskiya, shi ma mijin ya kamata a gaya masa, shi ma a yi mai nasiha.
To, masu
A'a, dan ba zai yiwu ba ne.
Za mu je hutu, idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya, kada ku gusa. Masu kallon mu, barkanku da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi, inda muke tattaunawa akan ƙalubale da mata ke fuskanta a cikin gidan aure. Kafin mu je hutu dai muna tattauna ƙalubale ne, wato idan mace ta saba da karɓan kuɗi a hannun samari daban-daban kuma aka zo aka yi aure, to al'amuranta zai koma ga mijinta, inda kuma hakan yakan kawo mutuwan aurarraki da dama. To a Hajiya Fati, ni abin da nake duba a gefen na maza, ya kamata namiji ya ji tsoron Allah. Kamar waɗanda idan bayan ta yi aure suke taimaka mata ma a gidan mijinta, su ma ai sun shiga hurumin da ba Haka kuma shi ma wanda ya auro ta, ai da ya san akwai abubuwan da yake mata, yanzu ba zai iya ba.
Ba nasu ba.
Wani wata za ki ga kamar an ce kamar shi ganye, an ce tun daga yana ɗanye ne ko ice ko ake tankwara shi.
Ice tun
To yanzu dai a haka ya ganta da girmanta kuma an riga an zama ɗaya. To kamata ya yi shi ma da nasiha da jawo hankali Da ɗan kyautatawa ɗin ko da bai kai abin da ake ba kafin a zo a koya kuka ga wannan.
Na yarda da maganin ki, ai abin da ya sa kenan ɗazu nake cewa ko da za mu yi wa 'ya'ya mata nasiha ganin cewa rayuwar aure ya gaba ɗaya ba, amma mace ita ce ke ɗaukan mafi yawan abin da ke gudana a rayuwar aure. To ina so in ma mazan nasiha. Ka tafi ka nemi auren nan, ka yi aure, kai ma ya kamata ka yi tanadi na abin da za a samu a gidanka ba tare da tashin hankali ba.
Saboda kai ma ai sha'awanta ka ji wasu abubuwan da ka auro ta, to haka kake son ta koma baya.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To ake san koma ku baya suke yi. Mata nawa ne suke aure, Hajiya Madina, sai kuma in ce gansu bayan shekara 2 sun lalace, sun
To ai da rashin tanadi, Rashin kulawa, rashin tanadi, rashin kuma tattaunawa tsakaninsu.
rashin kulawa.
Wannan shine babban abu mai muhimmanci. Na yadda na aure ka, mun wuni a gida, mun tashi, duk abubuwan da ke faruwa, ke da kike mata kike gidan nan, kamar wacce kike magana ta gama digirgir, ta zo ta yi auren, ta yadda za ta yi auren, ta fara nata zuri'ar, ya ce ba aiki. Certificate ɗin digirgir, digiri na farko, na biyu, na uku, na mai, an nemi ƙarƙashin akwati an zuba su. To wacce ta yi wannan digirgir, ka dai san ta san menene abu mai kyau, ta san menene tattaunawa da kai da kake zuwa zance da ita.
Yasa ma ka aure ta.
Na gode, har aka kai ga aure. Ba yadda za a yi kai wannan auren ba ka tanadi abin da ake nema a gidanka a matsayin mai gida ba. Ka kuma sani A'a, aje yau da goben, ka sani cewa ka aure ta nan, kai ka hana ta aiki.
Ai yau da gobe, yau da gobe.
Dole ne fa man shafanta ya rataya a wuyanka. Dole turaren da za ta shafa a jikinta ya rataya a wuyanka. Dole kitson da za ta yi makanta ya rataya a wuyanka. Dole ɗan kunnen da za ta sa ya rataya a wuyanka, kai ko jabu ne.
Don in da tana yin kwalliyar nan don ta burge waye zai zo ya aure, to yanzu kai kaɗai take yi ma, to da me za ta yi maka idan baka kawo ba kai ma?
Babban kenan. Saboda haka kuma dole ne ka bata kuɗin kashewa. Domin ɗazu muke magana, ƙawa ta ga takalmi a Instagram, ta ɗebo guda biyu saboda ita ƙawa ce.
Ta musu oda.
Eh, ni Madina na gani ya mun sha'awa, size ɗin kafan mu ɗaya da Fati, na ɗauko mata, tana ɗakin miji.
As usual.
As usual, sai kawai in kawo in ce to ga takalmi nan 50,000 ake bin mu. Kawo naki. In tafi in je in biya, na karɓo mana takalma. Eh, to yau ba ta aikin nan.
Kuma fa za in kika bibiya shi din a lokacin da yake neman ta, za in aka ce fa tana son takalmin, zai iya bada wa'annan kuɗin.
Na gode.
To me ya canza lamarin da ya zo duk da cewa mun san nauyi, wasu nauyi sun ƙaru a kan shi ba.
Yawa, Masha Allah, amma yadda ta riga ta saba da kwalliyar nan a gidan iyayenta, ta zo ta aure ka, sai ka maida ta kaman wata wadda take matsa gyaɗa ta kuli-kuli.
Mai aiki ma ta fita.
Fi sabilillahi.
Kuma idon ka ya koma waje.
Eh, na gode. Ni ba zai yiwu ba ne, ni ba fa zan yadda da wannan ba. Ni A'a, ki tsaya ki ji.
Ke a matsayin ki nawa?
Ai ko a yanzu a matsayina na uwa, ina da 'yan mata guda uku a gidana.
Ba za ki a musu haka ba.
A'a, ai ba rana ne da ba zan yi nasiha ba. Sai dai abu bai faru ba. Wallahi ko ya faru a waje, na komo gida sai in zaunar da su. Yau kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru. Ke yanzu inda kina ɗakin miji ya faru da ke, gaya min ya zaki. Sai ta ce to ni dai ina ganin kaza, in ce ok, na ji naki, ke ma faɗi naki. Kowa zai faɗa. Sai in ce musu to duk kun faɗa abin da yake daidai, amma mafi a'ala tsakaninka da miji shine dole ne ya zamana cewa tsakaninka da mijinka akwai communication na ku biyu.
Kaza ne.
Na ku biyu. Akwai yarjejeniya da za ku cimmawa na ku biyu. Ba za ka auri 'yar mutane ba ka zo ka zama mata dodo a gida. Sai abin da ka faɗi. Ok, ka siyo kayan lefen nan, ƙila ka shekara 2 kana tarawa. Takalman da ka siyo da 'yan jakan da ka siyo yanzu ba zamaninsa ake ba. Idan abokinka mata ta haihu, matar abokinka ta haihu za a je suna, matarka za ta yi shigar da za ta je suna, sai ta ɗauko takalmin da aka yi zamaninsa shekaru 5 don su ka sa a lefe. Wannan na zamanin baka sai mata ba, za ka sa ta idon ta fita. Ba za ka samu kanta inda kake so ba.
To idan ba shi da hali.
Kuma aure kuma a'a, kuma kin san me, at wannan point da kike magana fa, Aure yana samun tasgaro sosai.
To ai abin da nake faɗi kenan.
Kuma mazan, kin gane ko, ba sa gane point ɗin. Mace yar kyale-kyale ce, mace yar kwalliya ce, mace yar waye sauransu.
Kuma kaga kyale-kyalen nan ne ba.
Ko ba burtuntuna ka gani ka aura ba. You understand? Akwai mu kwalliyan mu da wankan mu da gayan mu yana tattare da self esteem ɗin mu da jin da comfort mu da confidence mu. So duk matar da kai mata wannan, na farko, duk matar da take gidanka idan ba ta da wannan self esteem, ba ta Confidence da sauransu, ba za ka samu duk wani biyan buƙata da jin daɗi
Da confidence ɗin nan.
Kuma duk da wannan ka same ta.
tare da ita ba.
Of
Ba za ka samu.
Kuma yanzu ka zo kana
Kuma kana nema ka rage su.
Ai maza da yawa, kashi 70 na maza in suka auri mata kassara su suke yi. Kin gane? Kassara su suke yi. Kin gane? Sai ki ga shi yasa fa aure yake mutuwa a ƙasar Hausa, babu babu kukutawa.
Wai bari Dan Allah bari muku wata tambaya.
Saboda mace tana losing herself. Sai kin aure, sai ki ga da kafin ki zo auren, ai mijina ne ina yana mun kaza, yana rawan jiki da sauransu.
Yana rawan jiki nan, nan, nan.
Sai ki ga you don't know what happened.
Sai kawai lamari ya canza.
Kin gane?
Sai kawai a samu communication breakdown.
Sai ya fara zama kamar da kika ce, sai ya fara zama miki dodo. Da abin da kina iya communicating da shi din dama. Ko me kika ce yana Allah Allah yayi. Amma yanzu kin zaci haka ne, kin zaci haka ne, da kin zo kin fara sa buƙata sai ya fara zazzare miki ido, sai ya fara bala'i, sai shiga namiji ya canja, ya zama miki dodo, ya zama wani abu.
Ya mai da kanshi wawa ya ta dariya.
You understand? Ya zama saboda me? Saboda yau da gobe ne, wancan kila sau ɗaya yake a sati ko sau biyu a sati.
To ai sai ki gwammace gidanku dan baki ga babanki na yi wa mahaifiyarki haka ba.
Yawa, so at wani point, kin gane ko, ni shawarar da nake bayarwa shine kowace mace ta san da reality. Akwai maganar kin auri mutum da kike tunanin zai iya miki, sai kin auro sai kiga ba zai iya miki ba. To ki kwana da sanin wannan. Menene magani?
Yana iya faruwa.
Yana iya faruwa.
Yana iya faruwa.
Yana kashi
So in hakan ya faru, wato ka ɗauki measures tun kafin.
Yes, na rage kwaɗayi.
shine major, shine ma babban abin da yake faruwa. Shine babban abin da yake faruwa. Zaki magana da mace bayan shekara ɗaya da aure. Da wuya ki samu a cikin kashi 100, da wuya ki samu kashi 10 da za ki ce musu za su ce miki they are happy, ai abin ba sai abin da ya karu ƙauna da soyayya da biya mun buƙata.
A'a.
Kin gane? Wani tun tana cikin farko.
Al'amari zai canza.
Wani ya daure, in wani ya daure, ke wani siyan pampers ma ba zai iya daurewa ba.
To an fara samun zuri'a. To saboda Allah an fara.
In za ki tafi da ɗanki unguwa, sai kin zo kina ta roƙo sannan ya baki kuɗin za ki iya sayan pampers ki abin da. To ki ɗauka ki gani, ki ga wannan mu tsaya ki ji wannan tsabagen zalunci. Na tafi ina ta wahala, na je makaranta ina da hope cewa zan je in gama karatu, ina da zan rufa kai na asiri sauransu. Ka zo ka ajiye ni, ka daƙile ni, pampers ma ba zan iya siya wa ɗana ba.
Wannan zamani kenan ma da ake pampers. A lokacin zamaninmu da muka haifi 'ya'yanmu napkin ake da. In ke mace mai tsafta ce, ya zama na napkin ɗin ɗanki ko da ya tsufa ya zama fari kal.
Amma dai yanzu Amma yanzu ne ba ki zo ki sa mace ta sa pampers ba, ta sa napkin ba 'ya'yanta.
Eh to ai saboda zamani ne ya kawo.
Yawwa. So
Kuma dole ne, haƙƙinsa ne fa. Haƙƙinsa ne ya siyo pampers ma ɗansa. Ke kuma yanzu ke uwa ce, kin yi zuri'a, kin fara zuri'a.
To saboda za ki ce ai baki sani ba.
Ba za ki so ki bar wannan zuri'an naki wata ta zo.
Kin san wani ma a sanadiyan pampers.
Saboda za ki ce saboda za ki ce a baki kuɗin pampers sai ya ma hana ki fita.
A ya ma riga ya hana ki fita ai.
To baki sani ba
Tunda kika yi wani girgir ya ce ba aiki.
Sai hana ki fita unguwa, za ki je wani taron dangi.
Baki sani ba Hajiya Maryam, bayan haka ɗin, bayan gashi bai zai siya miki pampers ba, kuma sai ki ga yana ƙyaman.
Ƙwarai.
Sai ya ce kina mishi zarni, aka
Eh a to
Eh, ƙwarai da gaske.
kawo yaro ya ce ba zai.
Ƙwarai da gaske. Ko ya ce yaro yana yayi kashi, ni ba na son irin wannan, kuma bai sai pampers ma ɗa ba.
Bari in ba ku wani labari. A makon da ya wuce.
You see, maza can really be annoying sometimes.
A makon da ya wuce na samu wani labari, wallahi babu inda irin wannan abin ke faruwa sai a arewan nan.
Ƙwarai da gaske, na yarda da ke.
Miji ne, mata ba ta da lafiya. An yi shekaru ana aure kusan 20. Sai rashin lafiya ya same ta. Sai ta je asibiti. Ya zo shi ma kanshi asibitin yana miji. Aka ce to yanzu ana buƙatan kuɗi kaza da za a yi kaza da za a yi mata kaza da za a yi mata kaza ta samu lafiya. Sai ya ce bai da kuɗin. Sai ta ce to tunda ba kuɗin ina da akuya.
A je a sayar.
Eh, ina so a tafi a je a sayar da akuyan nan. In an samo kuɗin a zo a min magani da shi.
Kuma shi ne amfanin akuya dama. Rufa asiri, ta rufa maka asiri.
Na gode. Sai aka ce nawa aka yi ma akuyar kuɗi? Sai aka ce an yi ma akuya kuɗi 13,000 da 'yan ɗaruruwa.
Zai isa kuɗin maganin?
Of course zai isa. Mijin nan sai ya sa hannu a aljihunsa.
Sai ya biya kuɗin akuya.
Ya fanshi akuya.
Kin ga na kalle ki?
Kya kalle ni. Don ni kaina da aka bani wannan labarin tsuma na riƙa yi, jikina rawa yake.
Wato da kuɗinta za ta
Idan wannan 'yata ce, to ina tabbatar miki da farin farko zan je in nemi shugabanni, zan nemi alƙalai. Da na baka 'yata, na baka ita lafiyayya. Na baka ita, kai ne zaka ɗau nauyinta, kai ne cinta, kai ne shanta, kai ne lafiyanta, kai ne wane ta, kai ne wane ta. To in mai kirki ce da ta fara reno na dabbobi saboda ta faranta wa kanta, wani abin ba za ta tambaye ka ba.
Kuma wannan ma taimako ta maka.
Taimako taimaka, sai wai kai ɗin nan da ya kamata ka ɗauki nauyin tabbatar da ta samu lafiyan nan, ba ka cire kuɗi ka bayar na a samu lafiyan nan ba.
Sai ta ce a sai da
Sai da ta ce a sai da akuyanta, wai sai ka fanshi akuya.
Gaskiya akwai mugunta a wannan lamarin.
To ina amfanin wannan auren?
Yana da amfani.
Yana da amfani ko? To yana da amfani, eh, ta zauna aure da amfaninsa duk shekarun nan an yi da ai muke cewa an zama ɗaya. Ta yaya ne zama ɗayan nan kam?
A lokacin ma yarki ce aka gaya miki haka, baki ce auren ya mutu ba. Za ku mai shi Allah ya isa dai ku ci gaba. Kin san
A'a, ai ba zan yi Allah ya sa ɓoye ba. Ai na kuma gaya miki yanzu. A na gaya miki a yanzu. Magana na fi sabilillahi.
Sai ku kori gaba.
A tsaya, magana na fi sabilillahi, tana da waliyai, shi ma yana da su. Ga alƙalai a doron duniya.
Za a karɓo mata 10,000.
Ni ɗin nan da nake uwa, ni ce zan je in tafi in je in samu wayannan manyan. Ina nema a yi ma 'yata maganin wannan al'amari da ya faru a idanuna, na gani ban kuma ji daɗi ba. Ba abin da zai sa ina uwa da raina. Na ɗauki 'yana baka amana. Da ci da sha da lafiyanta da duk wani abu da ya shafe ta da nake bata. Ubangiji Allah ya bamu ikon bata, tana ‘yarmu a gida, muka ɗauke ta muka miƙa maka ita amana, kai wannan abun. Ni ce da kaina zan je in nemi shugabanni. Mu bi ka har gida. Mu zo mu nemi mu ji dalilin da yasa za ka yi irin wannan. Dole. Domin in ba mu yi haka ba, ba za a ƙwata ma wannan 'yar 'yanci ba.
Kuma lallai auren ba lallai ya
Ba lallai ya ɗore ba. Tana iya kuma
Wannan kawocin shine yake sa a ci gaba da yi.
To ai
In an ƙyale shi, gobe ma zai yi haka.
To ni ban yadda a yi wannan kawaicin ba ma ni. Fi sabilillahi sai na yi tuhuma a irin wannan. Domin me? Ina iya tursasa ma 'yata in je tafi ki je ki zauna ki haƙuri da wane ne. Ta ga irin haƙurin da nake yi a gidan mahaifinsu. Eh, wata rana yarinya ta bijire ta fice.
Wallahi tunda Zamanin mu ba ɗaya ba.
Ta bar 'ya'yan. Na gode.
Da haƙurin mu da nasu ba ɗaya ba ne.
Ni ban ga ta dawo min gida ba. Bata tafi gidan kowa ba, ta bi duniya uwa duniya, saboda na matsa mata na ce dole ta zauna auren Da azalimi wanda bai san ya kamata ba.
da azalimi.
Don wannan zalunci.
Ba zan taɓa yarda da wannan ba. Saboda haka kin ga yadda nake cewa idan muka yi ma 'yan mata nasiha, mun yadda, wallahi mun yadda 100% ke inda abu ma 1000% ma mun yadda cewa mu ne dai za mu riƙa ce ma yarinya yi tanadin kaza, a'a kar ki zama makwaɗaiciya, komai sai kin samu, a'a
Akwai wani abu da mutane nake so su lura da shi. Kina ji? I don't know ko kun taɓa experiencing ba a kan kanku ba ko kun taɓa ganin wasu. Maza suna da wani abu funny. Da lokacin da aka aure ki kina amarya, Kika fara haƙuri da shi. Iskanci shi da abin da zai yi ɗan kaɗan ne, kin haifi ɗa ɗaya. Idan kika haifi ɗa biyu, zai sake relaxing ya daina ɗaukar responsibility, zai ninka wannan iskancin.
Zai ninka
Idan kika haifi ɗa uku, kin gane? You start seeing the worst of him.
To maimakon his responsibility should increase.
Duk namijin da kika gan shi da mata 'ya'ya uku, huɗu, biyar, yana biyan responsibility ɗin shi, yana komai da komai, mutumin kirki ne, mutumin kirki ne.
Tun farko ne.
Amma akwai wanda ba kya ganewa, haihuwar farko zai yi komai da komai don ya burge. Haihuwa ta biyu zai janye, haihuwa uku zan yi.
Haka zai ta ragewa.
Akwai wanda na gani, kina ji? Ta haihu ɗaya, ya yi komai da komai. Haihuwa ta biyu ya ƙi yin komai, ya dai biya kuɗin surgery aka yi mata, an mata aiki, an yi waye sauransu, amma banda wannan ba abin da ya yi. Yaron ma da wuri aka yaye shi, saboda me? Saboda ya dinga samu yana cin abinci yana waye, saboda ba ta samun isasshen kuɗin ruwan nono da sauransu, ba wani abincin kirki, ba kulawa, ba meye, ba zai sayo ɗa madara ba, kuma yana da arziki.
Ba zai siya komai ba. Haka aka yi ta yi saboda ana son zaman auren.
To akan wani dalili?
Tsaya ki ji, ana son zaman auren aka yi ta haƙuri da shi. To da aka zo haihuwa ta uku, kin san me? Duk aiki ake mata, an mata aiki na farko, an mata na biyu, a na uku shi ma aiki za a yi mata. Ya ƙi ko zuwa antenatal, awon ciki bai bari ta je ba. Bai biya kuɗin awon ciki ba.
Sai a zo gida ya awo.
Sai da Ba ta zuwa, ba ta je ba.
Kenan?
San ba ta je awo ba. Sai da ciki Sai da aka je bakwai, sai da ciki yayi nisa, ciki yayi ta tafi awo, aka ce mata gaskiya ciki wata 7, nan da Ta zo a yi mata aiki.
To shi ne zai riƙa awon? Wata 2 da 'yan kwanaki.
Tunda aiki na an yi ɗaya, an yi na biyu, kin ga ba za a je ta ce ta je ta haihu da kanta ba. Da aikin ya zo, lokacin ya zo, ta je asibiti, sai aka ga da matsala. Lalle lalle sai ta je a cire ɗan nan.
Ƙila yanda ɗa ya kwanta ba daidai ba.
Dole in ba haka ba ta samu matsala. Mutumin nan fa da akwai kuɗin, akwai halinsa, akwai komai, yana da yadda zai yi. Wallahi tallahi cewa shi ba shi da kuɗi. Emergency fa aka rubuta, emergency za a yi aiki emergency.
So mu iyayen tunda muna son 'yanmu ta koma da rai.
Tsaya ki ji. Emergency. Tsaya ki ji, tsaya ki ji.
Yadda za ku yi.
Emergency. Aka ce emergency, ya ce ba shi da kuɗi, kuma ta koma gidan ta je ta zauna, bai kira ta ba, bai ce komai ba. Ga ciki ana likita ana jiranta a asibiti. Sai aka fara wai ta kira shi ta bashi haƙuri wannan ta Allah.
To laifin me ta yi?
Ba laifi. A'a, wai ashe wai tana masa girman kai, tana masa taurin, tana masa girman kai, ta ƙi ta zo ta dinga roƙo, ba ta roƙon shi, ba ta yin sauransu. Ya lokacin da za ta haihu, lokacin da ta shiga ha'ula'i, a lokacin yake so dole sai ta bashi haƙuri.
To haƙurin me wai?
Sai ta yi Sai ta eh?
Haƙurin me?
Sai ta roƙe shi, dan Allah da Annabi ka rufa min asiri a cire min ciki. Ka bani kuɗi a cire min ciki. Responsibility ɗin shi ba ɗan shi, matarsa responsibility. Kin gane? Kuma zance da nake miki, kuma zance da nake miki, eh, na rai ko mutuwa.
Kuma yanayin ma na rai ne ko mutuwa.
Kuma zance da nake miki, dukka a dangin su babu wanda ya gaya masa wai wani abu yake na hauka. Dan Allah wannan ba hauka ba ne?
Ah, sosai.
A lokacin da do or die, do or die affair, a lokacin ne kai kake so ka nuna gadara da iko da rashin imani da hauka.
Kake son ka nuna gadara da iko.
To ina
Saboda har ta riga ta haifi biyu, ga na uku a hanya.
To ina gaya miki, aka rasa yadda za a yi. Dole aka je aka nemi kuɗi aro, aka je aka yi mata aiki. Kin san me?
Wa zai biya wannan bashin?
Da aka je aka yi mata aikin, ya ce saboda me za ta je a yi mata aiki?
Saboda me za ta je, za a je a yi bashi?
Kamar an
Eh.
Ya ɓata mai suna.
Ai shi ai ta mutu. A ai ni ina ganin ni abin da na ce Eh, shi so yake ta mutu kawai, ni as far as I'm concerned.
Shi sauƙi ya fi so da ta mutu kawai a
Tunda ba zai iya kashe ta da hannunsa ba.
Eh, ba zai iya kashe ta da hannunsa ba. So ta je aka samu wasu, aka je aka biya, aka yi mata aiki. Da aka yi mata aiki, ita kuma haushin wannan abin da ya mata, ta dai ibi kayanta ta koma gida, gidansu da zama.
An cuce ta.
Kin gane? Bai yi wa ɗa suna ba.
Yanzu?
Tsaya ki ji. Duk fa da kuɗin. Bai yi wa ɗa suna ba, bai zo ba, ba wani mutumin shi da ya zo guda ɗaya. This is the situation da ba su da Da ba su san menene ma So ni kawai magana ina blaming din suna maza masu mugun hali, to amma ya kamata malamanmu da society da iyaye ma su daina allowing irin wannan abubuwan.
A, da haushi mana. Ya kamata ba.
Idan irin wannan abin ya faru, dan me ya kamata a yi sanda take cikin wannan, ya ce ba zai biya ba, a ku tafi ku je ku kai shi kotu, ku kai shi kara, ku kai shi a kai shi 'yan sanda.
Fi sabilillahi.
Ga yarinya ne tana cikin wannan halin, mijinta ya ce ba zai, duk inda kuɗi yake ɗauko ya biya.
A matsayin ma kai
Me yasa su iyayen suka nemo kuɗi duk inda suke suka cire mata?
Wanda kuma shi ne ke da hakkin yayi haka, kuma shi yake da daman, dan shi ne namiji.
Yake ɗakin ya wannan ya ƙi, sannan kuma ya dinga bi da sharri da wani waye sauransu, har da cewa an je an An je an ɗaukan masa mata, shi bai da ma, wai shi zai kai mutane
Wai har sai ta durƙusa ta roƙe shi.
Kotu.
Kotu, wai saboda an kai, wai matar tana gidan shi.
An fitar da ita, an kai ta asibiti.
An je an cire mata ɗa.
Kai.
Ki gane?
Da Da gaske ne yana so ta mutu.
To amma kin san me? Amma yanzu da a ce yanzu misali, kin gane? Mace tana saving, kina saving kuɗinki, kina saving, idan kika samu irin wannan do or die affair ɗin, ai yana ce miki ni ba zan ba ni da kuɗi, Kina wannan situation ɗin,
Sai in ɗebi asusuna.
Amma
sai ki yi me? Sai ki ɗauki tsaya ki ji, sai ki ɗauki, saboda magana ne na life or death.
A kai ki ce wani abu ma. Sai in ɗebi asusuna gaskiya.
Za ki jira dan Allah da Fatima, kina
In ba kaina lafiya.
Eh, sosai ba za ki jira ba.
da ciki, ana ce miki emergency, za ki jira wani?
Ina za ki
Za ki jira wani?
Zan ɗebi kuɗi na.
Ai da ya ce miki ba da kuɗi, ke kin san dama your life is in danger.
Amma to bayan na samu lafiya na, menene makoman wannan aure?
Wayo, ai shi ne.
Da Allah, menene makoma?
Kin ga a'a, magana na fi sabilillahi, bayan na samu lafiya, ai shi ne dama communication ɗin tsakaninka da miji.
Me ya kamata a yi? Eh. To ya ƙi ya zo, ya ƙi ya kawo kowa, ya ƙi ya communicating, ya nuna shi an masa ma laifi, wanda ma suka je suka ɗauki, suka je suka zauna a gidan
Ina zuwa. Eh, bai zo ba. To na
Wai zai maka su kotu.
matar zai maka su kotu, ya gama zagin su.
To Fatima, an daɗe ba a je kotu ba. Ai ni ce matar ko? In aka je kotun nan za a je banda ni ne? Fi sabilillahi, za a je da ni ko ba za a je da ni ba?
To bari in gaya miki, bari in gaya miki abin da ya faru. Bari in karanta muku abin da ya faru. Problem ɗinmu na ƙasar Hausa. A yanzu duk wannan da problem da na gaya miki, duk mai hankali, mai imani ya san shi ne mara hankali, wawa, bai kyauta ba, azzalumi. To amma da aka tafi aka yi haka, aka yi haka, aka yi haka, sai aka fara koma, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri ki koma ki duba 'ya'yanki. Because wannan shine na uku. Don haka ta koma ta je ta duba 'ya'yanta. 'Ya'yanta ya kamata ta duba kowa, sai aka koma daga danginsa gaba ɗaya. Sai aka koma ta je ta duba 'ya'ya. Ki je ki duba 'ya'ya.
To a zaman me?
Ga mari ga tsinka jaka.
Ki je ki duba 'ya'ya. Tsaya ki ji, tsaya, ki tsaya ki ji.
A zaman me?
Ki je ki duba 'ya'ya, ki je ki duba 'ya'ya. Haka aka dinga yi, aka dinga ta duba 'ya'ya, ta dinga duba 'ya'ya. Wancan bashin da ta ciyo na aka yi mata aiki, ya ce wallahi tallahi ba zai biya ba. Ba fa ba shi da kuɗin ba ne. Ya rantse ya ce ba zai biya ba saboda
Ba kai shi.
Tunda ba a bari ta mutu ba.
ba bari ta mutu ba. Sannan ai babu maybe mai yiwuwa ba ta da tsayayyun maza wanda za su je su cinye masa mutunci su sa shi sai ya biya. Kin gane? Ai wargi ma wuri yake samu.
Wuri yake samu.
A wannan wargin ne wallahi.
Ko ba haka ba? Eh, wargi wuri yake samu.
Dan kuwa
Babu wanda zai zo ya tirsasa shi ya cinye masa mutunci. To ina gaya miki, tsakanin a ce haka, a ce haka, ƴaƴanki ƙanana ne, ki je ki duba su, ki duba su, ki duba su. To an zo wurin da dole da aka yau sai aka fara da ya ji ana haka haka, kuma sai fara shi ba ma ya buƙatar ɗan, shi ba ma ya son ɗa, shi kawai ta zo ya bata takardar ta ya sake ta, ta bashi ɗan shi, wane ne wane ne.
Dama kuma gashi uwa da 'ya'yanta.
Ta ba shi ɗan shi, wani ɗan?
Kin gane? Eh, shi wannan bebin.
Ɗan da bai san zan ɗebi ‘ya'yana ukun nan kaf in bar gidansa. Ya kawo wata da za ta haifan masa wa'inda yake so.
Kai, amma wasu suna
Ki gane, ina karanta miki, aiko haka aka yi tsakanin akwai wani sakare yayanta.
A'a. Yawwa.
Don because ni duk wani abin laifinsa na gani. Akwai wani sakare yayanta wanda ba shi da direction. Shi yake zuwa yake ta roƙonsa don Allah ya mai da ita saboda bai son ƙanwashi ta yi zawarci.
A'a.
Saboda yanzu bai ina so in karanta miki, this is reality.
Ke kin ji min wani
It happened. Kin gane? It's a true life abu. Shi dan Allah dan Annabi yana ta bi, sai ya koma yana roƙonsa, sai ya fara shi ne abin nan. Kin san bai waɗannan suna ba? Sai da yaron nan ya ce wurin kwana 40 da wani abu a duniya.
kan aka mishi
ba suna.
Ba a yi masa suna ba, ba a yi masa komai ba, ba a yi waye su ba.
Wai shi kuka ne bai da iyaye?
Wanta kuma yana ta roƙon shi, ana ta roƙon shi kada, saboda baya son ta yi zawarci, a ɗattaro ta a maida ita. Da ƙarshe dai aka shawo kanta, aka yi waye waye sauransu, aka maida ta gidan wannan azzalumin.
To masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa, za ku sake biyo mu a wani sati domin ƙara samun ci gaban wannan shiri namu.
Wallahi.
Za mu ci gaba da tattaunawa dai akan ƙalubale da mata ke fuskanta a gidan aure. Tare da ni da na shirya na gabatar, sunana Fatima Abubakar, da kuma iyayenmu da muka tattauna da su, wato Hajiya Fatima Amin da kuma Hajiya Madina Dauda na Dabo, muke muku fatan alkhairi.